Masu kallon tashar Pass TV Hausa, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman, inda za ku kalli wata ganawa ta musamman da manema labarai na tashoshi, inda aka gana da shi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa da ke Najeriya, wato International Human Rights Today Initiative, wanda ya yi bayani akan matsayin takaddamar da ke faruwa ga malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Kabara da kuma sauran malamai, matsayin ƙungiyar da kuma irin matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka domin kawo wa kowa adalci a wannan takaddama.
Wanda hakan ya yi sanadiyar zuwa aka rufe makarantunsa da kuma masallatansa. Nake so na yi kira kan cewa wannan al'amari ba haka yake ba, kasancewar mu mun yi bincike akan wannan issue ɗin kuma mun samu dukkanin abubuwan da ya kamata mu samu. Babu yadda za a yi ka sami mutum kana zarginsa kan wani abu, ya zamanto cewa kuma ka yi hukunci a kansa ba tare da ka bayyana abin da kake zarginsa da shi ko kuma ka gabatar da shi gaban kotu, kotu ta kira shi ta karanta masa abin da ake tuhumarsa da shi, ya kare kansa ko kuma ya kasa kare kansa kafin ka yi hukunci a kansa. Kwatsam ba tare da ka bashi wannan damar ba, ka ji daga bakinsa ba, ka zo ka yi wannan hukunci, shine muke ganin cewa gaskiya abin da aka zartar wa Malam Abdul Jabbar na rufe gurarensa ba tare da jin ta bakinsa ba, wannan ya saba wa sashi na 36 a cikin kundin mulkin ƙasa kai tsaye.
To wannan wani abu ne wanda yake za mu kalle shi da wata fuska. Tunda kamar yadda ka ce binciken ku ne nuna haka. Ta ɓangaren ku akwai wani mataki da za ku ɗauka na ku cewa kun kwato masa yanci?
Na'am. Yanzu kiran da za mu fara yi kafin bayani game da matakin da za mu iya ɗauka shine za mu yi kira ga ita wannan gwamnatin, kamar yadda ta sa aka je aka rufe waɗannan masallatai da makarantu, da a buɗe masa gurarensa, a buɗe makarantunsa da ainihin masallatansa. Wannan shi ne kiran da muke yi ga gwamnati, domin yanzu da ake maganan zuwa za a je a tattauna misali. Shi a halin da yake ciki a yanzu kamar mutumin da yake tsare ne a prison. Mutumin da aka rufe makarantunsa, masallatansa, gidansa, aka zuba jami'an tsaro, sannan kuma a haka an ce ranar kaza ko kuma a'a nan da lokaci kaza za a je a zauna a yi muƙabala da shi, ba a bashi enough right da shi ma zai fito ya yi walwala kamar yadda mutane ke walwala ba. So da haka mu kiran da muke tukunna a fara buɗe gurarensa. Wannan shine kiran da muke wa gwamnati. Idan kuma hakan bai yiwu ba, to muna ganin akwai mataki na gaba da za mu iya ɗauka.
Duk da ya garzaya kotu domin neman haƙƙin akan wasu abubuwa, kuma kuna shirin zuwa kotu ne akan al'amarin?
Alhamdulillahi, shi issue irin wannan lokacin da su ɗin suka garzaya kotu, sun je kotu, sai dai abin da suka je nema a mataki na farko bai samu ba. Sai dai muna sa ran insha Allahu ta'ala a komawar nan da za su yi, tunda yanzu sun shigar da ƙara ne kai tsaye, sun yi ƙarar ita gwamnatin jihar Kano kai tsaye misali akan wannan abin da ya faru. So za mu iya dafa musu a cikin wannan issue, amma kafin haka muna roƙon ita gwamnati ta ji kiran da muke yi domin ta takaita wa kowa wannan al'amari, ta baiwa kowanne sashi haƙƙinsa.
Me yasa ba za ku jira ku ga har wa'adin da gwamnatin ta ɗauka domin a zauna ɓangarorin guda biyu ba? Wala Allah in kun ga wani abu wanda ku ba ku gamsu da shi ba, sai ku fara shiga kafafen yaɗa labarai domin fitar da irin wayannan maganganu.
Abin da ya sa ba za mu jira ba, saboda ai su ɗaya ɓangarorin ba a rufe gurarensu ba, shi ne aka rufe. Kenan idan ana son mu jira, sai ya zama su ma a rufe musu. Ya kamata kamar yadda suke shakar iskar yanci da makarantunsu da masallatansu, ya kamata shi ma a bar shi ya shaki iskar yanci makarantunsa da masallatansa. Wannan shine kiran da muke yi a taƙaice. Bai kamata a ce yau mutumin nan da ake zargin sa kan abu kaza ya zama cewa ba tabbatarwa aka yi ba, kotu ce ta tabbatar ba, a ce irin wannan ya faru, mu kuma mu zuba ido mu yi shiru. Wannan ba zai yiwu ba.
Gwamnati ta sa kamar lokaci da za a tattauna tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Wanne gudunmawa kuke tunanin a ɓangaren ku na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam za ku bayar wajen ganin an yi wa kowane ɓangare adalci a yayin wannan zama da gwamnatin ta ayyana cewa za a yi nan da wani lokaci?
Shi zama na muƙabala irin wannan yana da wasu dokoki da sharuɗa. Na farko, akwai kwamiti da ake samu na ita wannan tattaunawa, ita wannan muƙabala ɗin, wanda ya kamata shi wannan kwamiti ɗin ma tukunna mu san suwaye, shi ma malam ɗin yana da right ɗin da ya kamata ya san suwaye kwamitin da za a sanya. Sannan na biyu kuma akwai dokokin wannan zama da ya kamata a yi, wannan irin dokoki ne. Yana da kyau a san wannan.
Domin ba zai yi misali a za ka yi muƙabala da mutum baka san suwaye kwamitin nan ba, baka san dokokin wannan zama ba, sai lokaci ɗaya misali an zo zaman a ce za a bijiro maka da al'amuran, kamar akwai rashin adalci a ciki. Sannan na biyu kuma, ya kamata a ce mutanen da suke ganin cewa da'awar sannan da yake yi kuskure ce ko tashin hankalin al'umma, waɗanda su ne suka yi ta fitowa suka yi ta maganganu wanda kuma duniya ta riga ta gansu, su ne ya kamata a ce sun fito sun zauna da shi a matsayinsu na shugabannin al'umma a ta fuskar addini da al'amuran rayuwa. Su ya kamata su fito su zauna da shi, ya zauna da su don a fahimci juna. Kuma ita muƙabala irin wannan a ta fuska ta addini ba wai zama ne da ake yi domin in ce ni sai na ƙure ka ba ko kuma kai sai ka ƙure ni ba. Wannan is wrong. Ma'ana zama ne da ake yi ina gaskiya take. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhikimatu dalatul mumin, hikima wata ainihin batacciyar dabba ce ta mumini, aina ma waje da ha a kazaha, ko ina ka ganta ka kama. Wato zama ne da za a yi na ina gaskiya take. Don haka ita gaskiyar nan karkace dole sai daga bakin wane zaka ji ta, ka kaddara a ko daga ina gaskiya ta fito zaka karɓe ta. Wannan shine zaka yi wa kanka adalci, kai wasu malaman adalci. Gudunmuwar da za mu iya bayarwa shine za mu sanya ido akan wannan zaman da za a yi, mu tabbatar da cewa kowanne ɓangare ya samu adalci irin yadda ya kamata a samu. Sannan akwai zaka ji an ce duk mai son wannan zama ya rubuta takarda daga cikin malamai kenan ya kawo. Ni ina ganin a babi na maslaha muna da ainihin kungiyoyi a cikin addinin Musulunci irin Izala, Shi'a, Kadiriya, Tijjaniya da sauran dai abubuwa irin waɗannan. Idan a ɓangaren Izala ya zamanto cewa za a turo wasu a wajen wannan zama, to a duba shugabannin wanda ake ganin cewa za su iya jibantar al'amuran al'ummarsu. Idan a ɓangaren Tijjaniya ne, a duba shugabannin da ake ganin za su iya jibanta al'amuran al'ummarsu. Haka kowanne ɓangare a samu jagora guda ɗaya misali wanda za a zo a haɗu a zauna, domin wannan zama ne za a yi wanda zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Don haka mu International Human Rights Today Initiative za mu sanya ido matuƙa har mu tabbatar da cewa kowane sashi ya samu adalci.